Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. A cikin shirin wanda ni Nabeela Mukhtar Uba zan gabatar, za ku ji cewa Isra'ila ta sake kai hare-hare kan cibiyoyin kera makamai masu linzami na Iran yayin da aka shiga rana ta shida ta yaƙin. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafiya karin tattalin arziki sun yi alƙawarin ƙara tallafawa Ukraine a yaƙinta da Rasha. A Najeriya, wasu 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki na ƙara nuna damuwa kan raɗe-raɗin yiwuwar sauya Kashim Shettima a matsayin wanda zai yi takara da Tinubu don neman wa'adi na biyu a zaɓen 2027.
Rigima in tana kwance kada ka da ita. Wallahi tallahi in an ci gaba haka, matsalan da za su kirkiro, in shugaban ƙasa ya yi aiki mai kyau, ai ba shi kaɗai ya yi aikin ba.
A jamhuriyar Nijar, cece kuce ne ya kaure tsakanin al'ummar ƙasar game da ayyukan ƙungiyoyi masu zaman kansu da yanzu suka ce suna fuskantar matsaloli.
Ko ba komi suna taka rawa a gani bisa kan harkar taimaka ma al'umma.
Duk wanda da zai yin angulu da kan zabo, ka zo da sunan zaka agaza mutane, a sheko dan ka agaza mata ta'addanci ne. Duk wanda zai kawo cikas, a ɗauki matakin da ya cancanta a kore su.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan ziyarar da shugaba Tinubu na Najeriya zai kai jihar Benue a yau da rikici a baya-bayan nan ya yi sanadin mutuwar mutane da dama, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kaddamar da hare-hare kan cibiyoyin kera makamai masu linzami da na nukiliya a Iran yayin da shugaba Donald Trump ke tattauna yiwuwar sojojin Amurka su shiga yaƙin.
There are really three options for President Trump. Number one, to get involved.
A cewar wakiliyar BBC, akwai zaɓi uku ga shugaba Trump: ko dai ya shiga yaƙin, ko ya tsame kansa, ko kuma ya nemi a tattauna. Rundunar IDF ta ce an aika jiragen yaƙin Isra'ila sama da 50 a rana ta shida na yaƙin. Sai dai Amurka ce kaɗai take da ikon kaiwa cibiyoyin nukiliyar Iran na ƙarƙashin ƙasa hari. Rahotanni na cewa an samu rarrabuwar kai a Majalisar Tsaron Amurka kan matakin da ya fi dacewa ƙasar ta ɗauka, amma Trump ya yi wata tattaunawa ta waya da Firaministan Isra'ila. To yayin da aka shiga rana ta shida na yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, mazauna birnin Tehran sun ba da rahotannin jin karar fashe-fashe a babban birnin da kuma birnin Karaj mai maƙwabtaka. Kafofin yada labaran Iran sun ce hararen sun shafi wata cibiyar kera makamai masu linzami. Rundunar sojin Isra'ila tun farko ta shawarci mutane a wata gunduma da ke Tehran da su fice daga gidajensu, inda suka ce suna shirin kai hari. Iran ta ce ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, kuma kawo yanzu babu rahoton rasa rai. Shugabannin ƙungiyar G7 ta ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki sun yi alƙawarin ƙara tallafa wa Ukraine a wani taro a Canada, sai dai ba su fitar da sanarwar haɗin gwiwa ba. Mai masaukin baƙi, Prime Minister Canada Mark Carney, ya musanta cewa an samu baraka tsakanin shugabannin. Wasu jami'an Canada sun ce Amurka ta toshe kafar fitar da sanarwa da wasu ƙasashe ke son a yi.
President Zelensky did not get to meet Donald Trump, and that was
Wakilin BBC ya ce shugaba Zelensky bai samu ganawa da Donald Trump ba, wanda shine babban burinsa a taron. Canada da Birtaniya sun sanar da tsaurara takunkumai kan Rasha. To labaran na zuwa ne daga BBC. Duk da cewa shugabannin ƙungiyar ta G7 sun gaza fitar da sanarwar haɗin gwiwa kan Ukraine, an samu haɗaka kan wasu batutuwa da dama a taron. An fitar da wasu takardu da suka ƙunshi manufofin haɗin gwiwa guda shida, har da sabbin alƙawura kan fasahar ƙirƙirarriyar basira da matsalar bakin haure da kuma gobarar daji. Saɓanin sauran tarukan da suka gabata, a wannan karan ba za a samu sanarwar bayan taro ta haɗin gwiwa ba daga shugabannin, sai dai Prime Minister Canada Mark Carney zai fitar da sanarwa ta daban daga bisani. Prime Minister na Canada ya gana da takwaransa na India a wani ɓangare na taron koli na ƙungiyar ta G7. Ita ce ganawa ta farko da shugabannin ƙasashen biyu suka yi tun 2023 da tsohon Prime Minister na Canada Justin Trudeau ya zargi India da hannu a kisan wani dan Canada da ya yi yaƙin neman a kafa ƙasar Sikh. Sai dai India ta yi fatali da hakan, inda ta zargi Canada da samar da mafaka ga masu tsatsauran ra'ayin addinin Sikh. A jawabin da suka yi, babu guda cikin jagororin da ya taɓo batun, sai dai wata ƙungiya ta masu fafutuka ta gudanar da zanga-zanga a birnin Calgary mai maƙwabtaka, inda ta ce ya kamata Kanada ta shimfiɗa ka'idoji kafin gayyatar Narendra Modi. To labaran duniyar kenan.